إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 5 ga watan 7 2014. Mun haɗu a wannan gari na Daho yadda muka saba shekarar da ta gabata ma, ina jin ko shekara 2 ne, mun zo wannan gari kuma a cikin wannan masallaci, a cikin wannan wata, kuma a irin wannan lokaci. Fatanmu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya samu cikin waɗanda za a ‘yanta a cikin wannan wata daga wuta. Allah ya sa muna da rabo na rahama Allah da jin kansa da afuwarsa da alherinsa a cikin wannan wata. Allah kada ya sa mu yi ƙishirwa mara amfani. Allah muna roƙonsa ya yafe mana kurakuranmu ya kuma karɓi ayyukanmu na ibada. Abin da za mu tattauna a kansa shine amfanin tarbiyya da kuma illa na gurɓacewar tarbiyya. Kowa ya san cewa ɗan adam abubuwa biyu ne, akwai ruhinsa, akwai gangar jikinsa. Ruhinsa daga sama aka yiwo shi, kuma daga sama ake ciyar da shi ta hanyar wahayi. Sannan an cire shi, sama za a yi da shi, shi ake kira mutuwa. Sannan gangar jiki daga ƙasa aka yi ta. Idan mutum ya mutu, cikin ƙasa za a mayar da wannan gangar jikin, sai dai a ɗan samu ɗan farin lakkafani a ɗan rufe shi. To kuma in an tashi alƙiyama, daga nan zai fito. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga cikin ƙasa na yoku, kuma cikin ƙasa zan mai da ku, kuma in an tashi alƙiyama daga cikin ƙasan nan za ku fito. To ɗan adam tunda ruhu ne da jasadu, to jasadu ɗabi'arsa ci da sha. Duk wani abu da kaga mutum yana nema, ya zai ci, ya zai sha, ya zai sutura, ya zai aure, duk wannan buƙata ce ta gangar jiki. Buƙatar ruhi shi kuma shine imani, tawakkali, taƙawa, duk wani abin kirki da za ka aikata kuma abin da ruhinka yake buƙata kenan. To ɗan adam da kuka gan shi akwai guda 1000 amma bai kai ɗaya ba, akwai kuma ɗayan da ya fi 1000. Kenan mas'alar ba ta baƙi ko fari ba ce, ba ta tsawo ko gajarta ba ce, ba ta ƙiba ko siranta ba ce, ba ta arziki ko talauci ba ce, ba ta zaman birni ko zaman ƙauye ba ce, ta tsoron Allah ce. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda Allah ya fi so, wanda ya fi girma, wanda ya fi mutunci, wanda ya fi ɗaukaka, wanda ya fi daraja, shine wanda ya fi tsoron Allah. To tsoron Allah nan kuma ɗa zai iya samu, uba bai samu ba, ko mace ta samu, miji bai samu ba, ko talaka ya samu, shugaba bai samu ba, ko na ƙauye ya samu, na birni bai samu ba. Domin da abin da ake kira taƙawa, yi na yi, bari na bari. Allah ya ce tashi ka yi, Ka tashi ka yi daidai gwargwadonka. Allah ya ce bari, ka tashi ka bari daidai, wato ka bari. Iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tu. Idan nace ku yi, ku tashi ku yi gwargwadon ikonku. Wa iza nahaitukum an shay'in fajtanibu. Idan nace a bari, manzo Allah ya ce ku bari. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasaratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Domin duk wanda kuka ga Allah ya halakar, duk abin da ya jawo musu abu biyu ne: yawan saɓani na son zuciya da son rai, da kuma annabawa su ce a yi a ƙi, su ce a bari a ƙi bari. To in har za a halakar da Adawa da Samudawa, za a halakar da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana da sauransu, saboda an aika musu annabawa sun saba musu. To ku tuna fa, mu annabin da aka aiko mu ya fi kowane annabi daraja. Littafin da aka ba mu ya fi kowane littafi daraja. Zamanin da aka yi mu ya fi kowane zamani daraja. Mu ne Allah ya mana baiwa ta ƙarshe, da ya tashi zaɓo annabi sai zaɓo mana wanda ya fi daraja, wanda ya fi girma, wanda ya fi ƙasaita a wajen Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da aka tashi saukan mana da littafi, sai aka saukan mana da Ƙur'ani. Wannan Ƙur'ani mai sura 114, mai aya 6,014, wanda aka saukar da shi Makka da Madina. Abin da ya ƙunsa duka abu biyu ne: akwai labarai, akwai hukunce-hukunce. Waɗannan labarai da Allah ya baya a cikin Alƙur'ani duka gaskiya ne. Duk labarin da Allah ya baya gaskiya ne, kuma akwai hikima da izina da lura da faɗakarwa da Allah yake so mu ɗauka daga waɗannan labarai nasa. Haka na hukunce-hukuncen da Allah ya zarta a cikin Alƙur'ani adalci ne. In aka yi aiki da waɗannan hukunce-hukunce, za a samu zaman lafiya, za a samu ci gaba, za a samu arziki, za a samu wadata, za a samu zaman lafiya, za a samu albarka, za a samu nutsuwa, za a samu ɗaukaka, za a samu izza, za a samu buwaya, za a samu burin ƙasa ta kowace fuska da kowane ɓangare idan aka bi wannan. To gurɓacewar tarbiyya da lalacewarta yana cikin abin da ya fi komai hatsari a cikin rayuwar ɗan adam. Shi yasa malamai suka ce in kana son ka gane mai gina tarbiyya da mai rusawa, to ka ɗauki mutum 10 ƙwararru waɗanda suka ƙware a harkar gini, ka ce da Allah ku zo ku yi min katanga daga nan zuwa bakin titi. Sai ka ɗauki mutum guda ƙaƙƙarfa, ka ce kai kuma dinga rushe abin da suka gina. Zai cin musu ko ba zai cin musu ba? Kai ɗauki masu gini mutum 100 ma, ka ce ku 100 ku dinga ginawa, ku ci gaba da gini, kai kuma ga diga, ci gaba da rushewa. To za ka ga mai rushewan nan sai ya kamo masu ginin nan. To shi yasa abu guda, barna guda in ta shigo sai ta rusa tarbiyyar da aka yi shekara da shekaru ana yi. Da haka shi yasa da an ga barna ta leƙo sai a yi maza a taka mata birki. Da an ga wani lalatacce ya fara shiga cikin yara, kafin ya gurɓata su sai a maza a ɗauki mataki. An ce wani ne yana da ɗa, sai yake gaya ma ɗan, ka daina zama cikin gurɓatattu, zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Sai yaron ya ce, ai ba komai baba, tunda ni ina da tarbiyya ai ba zan cutu ba dan na zauna a cikinsu. To sai baban yake so ya ba wa ɗan misali, sai ce samo mangwaro guda uku masu kyau. Sai uban ya ajiye, ya ce waɗannan mangwaron masu kyau ne? Ya ce eh. Sai ya ɗauko ruɓaɓɓe guda ɗaya sai ya ɗora a kansu, sai ya ce da safe ka dawo. Kafin safiya wannan gurɓataccen ya harbi waɗannan guda ukun, su ma duk sun ɗauko alamar lalacewa da nikewa da kuma ruɓewa. Sai yake nuna masa, to ka gani wannan gurɓataccen guda ɗaya da ba a ɗauke shi ba, to shi ne ya harbi waɗannan. Shi yasa za ka ga masu tumatiri da masu harkar kayan gwari da sun zo abin da suke fara yi, jirkice abin, a tsatsince waɗanda suke gwala gwaji, a tsintsince marasa kyau, domin an ba su a tare waɗannan marasa kyan za su harbi waɗannan masu kyan. Kafin gari ya waye sai ka ga kwandon tumatirinka gaba ɗaya ya nike, ya riɓe, ya zagonye. Kun ga ashe kenan tsintsince waɗanda suke marasa tarbiyya a cikin al'umma wannan muhimmi ne, Da faɗakar da mutane akan illar gurɓacewar tarbiyya da kuma illar da take yi wajen rusa al'umma gabaki ɗaya. Idan mutum tarbiyyarsa ta lalace, to asara huɗu ake yi. Shi ya yi asara saboda bai amfana da kasancewarsa mutum ba. Uwarsa da ta sha wahalar ɗaukan ciki da wahalar haihuwa da wahalar shayarwa, ita ma ta yi asararsa don ba zai amfane ta ba. Babansa da ya sha wahalar auro babarsa da cikin da aka yi da suna da komai da ya duk wahala ta tashi a banza don abin da aka haifa ba mai amfani ba ne. Hakanan kuma al'ummar da aka haifa mata ko garin, za ka ga suna Allah Allah, wato wannan mutum wanda yake gurɓata musu tarbiyya ko yake ɓata musu ‘ya'ya, ana Allah Allah wani bala'i ya same shi ma ya bar gurin. Akwai wani yana da ɗa, ɗan lalatacce ne, ga shan ƙwaya, ga sai da ƙwaya, ga kuma harkar kalara da daba, su suke saran mutane a gari. To ran nan sun je faɗa, sai shi ma aka sare shi, sai abin ya zo da ajali, sai ya mutu. Bayan ya mutu, sai abokansa 'yan daba da 'yan kalaran suka ɗauko shi, suka kawo shi gida, suka aje, suka yi tafiyarsu. Sai uban ya fita ya gaya wa mutane akwai jana'iza a gidansa, ɗansa wane ya rasu. Duk mutanen unguwa suka fashe, duk aka gudu. Ya zo ya shimfiɗa tabarma yana jiran maƙota su fito su zauna don za a yi jana'iza, maƙota kowa ya gudu. Kowa yana ga asara ne ya zauna a yi jana'izar wannan yaro da dama ya damu kowa. Kuma duk inda aka haɗu sai ake ma juna son barka. Ashe yaron nan ya mutu, to alhamdulillahi. Yaron nan ashe ya mutu ko? Eh, to alhamdulillahi. Sai juna ake, mutane suna taiwa juna barka da rasuwa wannan yaro mara amfani. Ƙarshe dai uban nan bai samu mutanen unguwa sun shigo su taya shi ko su taimaka masa wajen jana'iza wannan yaro ba, sai su waɗannan yaran abokansa 'yan kalare su suka zo suka yi masa wanka. Waɗannan 'yan kalaren su suka yi masa sallah, a cikinsu aka samu liman ya shige gaba ya ce, to ku a daidaita fa, kai yaya ake sallan nema, ana kwa ruku'u? Ce a ai ba a ruku'u. Kiran sallah fa? Ce a ai ba a kiran sallah. To shikenan, so nawa ake yin kabbaran ne? So 20 ne ko so 30? Aka ce ai so uku ne. Wanda ya ce a so biyu ne. Aka dai samu dai aka daidaita a huɗu. Haka suka yi masa sallah, suka nemo amalanke suka saka shi a ciki, suka je suka wa ɗan uwansu jana'iza. Wulaƙantacciyar jana'iza saboda rashin amfanin ɗan da irin cutarwar da yawa al'umma, jama'a suka ƙi tarayya a cikin jana'izarsa. Kuma dama shi yasa malamai suka ce idan mutum gurɓatacce mai cutar da jama'a ya rasu, to duk mutanen kirki su kau da kai daga gurin, su bar gurin, saboda ya zama izina a ce jana'izarsa ma duk mutanen kirki sun gudu. To duk wanda zai koyi da shi ko ya ɗauko irin halinsa, sai kaga shi ma yana tsoro, domin ya ga makomar wancan tun a duniya bai samu shaida mai kyau ba. Kun san wata ran an wuce da gawa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji sahabbai sun ce, kai, amma mutumin nan mutumin kirki ne, yana kaza, yana kaza, ana ta yabansa. Sai annabi ya ce wajabat. Sai aka wuce da wata gawa ta biyu, sai sahabbai suka ce, kai, wannan waye ya rasu? Aka ce wani. Suka ce, kai, ai wane kam ba dama, ya cuci wane, ya zalunci wane, ya yi da wane, ya ci haƙƙin wane, ya yi kaza, duk wani abun tsiya ya taɓa yi. Sai annabi ya ce wajabat. Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, me ake nufi da wajabat ne? Wancan an wuce da shi an masa yabo na kirki, ka ce wajabat. Wannan an wuce da shi an masa yabo ba na kirki ba, ka ce wajabat. Menene wajabat? Ma'anan fassaran wajabat, ta tabbata. Sai ce wanda kuka yi masa yabo na kirki, kuka ce mutumin kirki ne saboda ya zauna da kirki da ku, to wajabat lahul jannatu, aljanna ta tabbata a gare shi, Allah ya karɓi shaida ku. Da ka mutu dama shaidan maƙotanka ake saurare, da abokanka da iyalanka. In suka ba da shaida suka ce, Allah sarki mai gida, mai gida ya rasu, shi ke kawo mana abinci, shi ke kawo mana sutura, shi ke kawo mana magani. Maƙota su ce Allahu akbar, mutumin kirkin nan wanda da an ce jana'iza za ka gan shi, da an ce rashin lafiya zai je ya duba, da an ce kaza. To wannan kalmomin da ake ta faɗa su mala'iku suke rubutawa. Shi ko wannan da ya mutu kuka dinga kai, amma dai wannan ya cuci wani, to wajaban lahun naru, shi kuma wuta ta tabbata a kansa. Saboda da yana kirki ai da makota sun faɗa, da yana kirki da iyalansa sun faɗa.
Da yana kirki, da waɗanda suke kusa da shi, abokansa da sauran waɗanda suke kusa da shi za su faɗa. Don haka Allah ya karɓi shaidar ku. Antum shuhada'ullahi fil ardi. Ku ne shaidun Allah a ban ƙasa. Wanda kuka yanke masa wuta ya tafi wutar, wanda kuka yanke masa aljanna ya tafi aljannar. Saboda abin da kuka gani da idanku, kuka ji da kunnanku, kuka halarta da jikinku, da shi kuka yi hukunci. Don haka Allah ya karɓi shaidar ku. Kun ga ashe kenan rashin tarbiyya a cikin al'umma ba ƙaramin asara yake jawo al'umman ba. Kuma al'umma komai yawanta, idan ba ta da tarbiyya amfaninta kaɗan ne. Shi yasa Bahaushe yake cewa da haihuwar yuyuyu ƙara ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara. Menene yuyuyu? Ga ka da ‘ya'ya tili, amma wancan ɗan ganye, wancan ɗan Benylin, wancan ɗan kodin, wancan ɗan wiwi, wancan ɗan kaza, duk babu na kirki. Kai kanka aka ce kamo ɗaya na kirki sai ka yi tunani. In an ce a cikin 'ya'yan nan naka 10 ko 15 ko 20, wane ne na kirki guda ɗaya? Ka ce to, ina jin dai watakila in aka duba Ado ya ɗan fi dama dama. To ka kai da kanka ka nuna baka haifi abin arziki ba. To kaga ba amfani kenan. To saboda haka da a baka yuyuyu irin waɗannan marasa amfani, kullum sai an kawo maka ƙara, kullum kana hanyar zuwa beli, an kama wane yana kurkuku, wane yana wajen 'yan sanda, wane ya saru wane, wane ya sha ganye, wane ya gidan wane ciki, wane ya ɗau abin wane ya gudu. Kullum kana kan hanya na ka je ka saurari ƙara. Kullum kuma gaban ka faɗuwa yake in baka ga wane ba, ko ya tafi wata taɓargaza ya jawo maka. To kaga wannan 'ya'yan su ne waɗanda ake cewa rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Allah ka bani zuriya amma mai nagarta, ka bani zuriya amma mai amfani, ka bani zuriya mai kyau. Kun ga akwai lokacin da tafiya ta haɗa Khadiru da Annabi Musa, ai akwai wani yaro da Khadiru ya yanka shi. Kun san dalilin yanka shi? Ba fa laifi ba yaron, iyayensa ne muminai, shi kuma yaron iyayen suna son sa. Sannan saboda san da suke masa, in an bar su sun tafi a haka, yaron zai iya zama dalilin halakarsu. Sai Allah ya yi wa Khadiru wato wahayi, tunda ya tabbata annabi ne shi ma. Allah ya masa wahayi cewa ya yanka wannan yaron domin kada ya zamo asara ga iyayensa. Saboda haka Khadiru, Annabi Musa ya ga an kama yaro ɗan ƙanƙani an sa wuƙa an yanka. Sai ce yanzu ka kashe rai zakiyatan bi gairi nafsin, tsarkakakkiya, kuma bai yi wani laifi ba. Ce ka amma ka zo da barna babba. To da ya tashi ba shi amsa sai ce wannan yaron da ka gani iyayensa guda biyu muminai ne, nagartattu ne. Shine muka ji tsoron kada ya kallafa musu kafirci da girman kai, domin suna son sa, domin wani mutum, wata uwar da wani uban ɗansu yake halakar da su. Sai ya zama gurɓataccen yaro, kuma sai a sa masa ƙauna. Gurɓatacce amma ana son sa, ana ƙaunarsa. Wannan ƙaunar sai ta sa ko an faɗi laifinsa ko an faɗi cewa bayi da kirki, sai iyayen su kicin kicin su ce su ɗansu na gari ne, su ɗansu mai mutunci ne, su ɗansu baya laifi, su ɗansu kaza kaza. Sai ƙarshe sai kaga ya zama dalilin halakar uwar da dalilin halakar uban. To wannan aka ji tsoro aka kauda wannan yaron daga cikin wato al'umma. Sannan kuma lokaci guda Allah ya umarce su su je su yi gini, su gina wata katanga da take son faɗuwa. Ita kuma katangar wani uba ne mutumin kirki, yana da ‘ya'ya ƙanana. To lokacin ba masu amana a garin, sai tattara kuɗinsa gaba ɗaya sai zuba a cikin akwatu, sai ya rami, sai ya saka akwatin a ciki, sai ya ɗora katangar gini a kai haka kamar katanga ce, a cikin foundation ɗin ya saka kuɗin ya ɓoye, saboda ‘ya'yansa in sun girma su samu abin da za su riƙe kansu da shi. To sai katangar take son faɗuwa. Kun san in katanga ta faɗi, ai za a ce a kwashe ƙasar ko a ce a tayar da ita. To wajen kwashe ƙasar ko wajen tayar da ita za a iya gano wannan kanzun, wannan dukiyar da ubansu ya ɓoye musu. Saboda haka sai Allah ya turo annabawa biyu su zo su gina wannan katanga domin kare mutuncin wancan uba na gari da yake da 'ya'ya marayu, don kada wani ya cinye musu arziki. Suka zo suka kama aiki, ba a sa su ba, ba a biya su ba, ba a gayyace su ba, ba a kuma yi musu godiya ba. Har Annabi Musa yake cewa to kaga wannan da ka samu iko ko ka samu dama ai sai mu karɓi lada. Ka zo ka kama aiki ba a sa ka ba, ba a gayyace ka ba, kawai ka kama aiki kuma mun gama ba wanda ya ce mana mun gode. Saboda shi an masa wahayi ya zo ya wannan aikin, Annabi Musa ya taya shi.
Kun ga annabawa su Allah yake sawa su yi gini domin su kare martaban marayu, 'ya'yan nagartattun mutane da suka faɗi suka rasu. Kun ga kuma akwai marayu su kuma waɗanda su kuma sana'arsu talakawa ne, suna yin fito ne da jirgin ruwa, fito suke yi da jirgin ruwa. To akwai wani sarki shi kuma ya sa boda a kan ruwan, duk jirgin da ya zo zai wuce in mai kyau ne sai ya ƙwace, sai ce an ƙwace. In kai magana ce to an fi ƙarfinka ne ko akwai wani abu da za ka iya yi? Ka ce a'a, lalle kan ba abin da zan iya yi. To sai ce to je ka, an ƙwace. To sai Allah ya ma Annabi Khadir wahayi cewa lalle wannan sarki zai iya ƙwace wannan jirgi na waɗannan talakawa da suke samun abinci ta hanyarsa. Saboda kare mutuncin talakawan nan aka ce balle wani, wato ka aibanta jirgin, ka balle wani abu a jiki. In ka balle wannan abin, in sarkin ya gan shi ballalle, to ba zai ƙwace ba. To shine ya balle wani abu a jikin jirgin, da suka zo za su wuce jirgin ya gani, sarki ya ce kai wannan ba mai kyau ba ne, ku bar su wuce ma. Shine aka ba su suka wuce. To kaga wannan duk an yi ne, wannan dan a taimaki talakawa, wancan dan a taimaki marayu, wannan kuma dan a taimaki iyaye nagartattu kada ɗansu ya gurɓata musu tarbiyya ko kuma ya jawo dalilin halakarsu. Kun ga a nan kenan ana nuna mana mahimmancin tarbiyya da amfaninta a cikin al'umma. To malamai sun ce tarbiyya tana da ɓangarori guda uku. Akwai a tarbiyya al'inma'iyya, inma'iyya, akwai kuma al'ilajiya, akwai alwiƙa'iyya. Al'ilajiya wato yaro ya riga ya lalace, yanzu ya zami da shi, shi ake kira ilajiya, wato neman magani ga wanda ya gurɓace. Tunda ‘ya'ya uku ne, akwai wanda nagartacce ne, akwai kuma wanda ya ɗauko lalacewa amma bai gama lalacewa ba, akwai kuma wanda ya riga ya lalace. To ukun nan kowanne akwai kallon da malamai suka yi masa. Wanda ya lalace yana buƙatan ilaj, shi magani yake nema da za a bashi na wannan. Hanyoyin ba da maganin nan malamai sun kasa su kashi uku. Kashi na farko shine ake yin irin gidajen kangararru ɗin nan, wanda ake ɗauke irin waɗannan a kai su wani guri domin a yi reform ɗinsu, a gyara su, a getta halayensu, a ɗauke su cap daga cikin al'umma, a je a aje su a wani guri. Shine zaka ga da ake yin makaranta allo sai a samu 'yan mari. Har yanzu ana 'yan mari ko? Sai a ɗaura yaro, a ɗaura ƙafarsa. Akwai wani Alaramma, gwani ne ma, gangaren ne, gangaren kafi gwani, ice wane gwani ciki falshakku. Ya haddace ƙur'ani, ya rubuta ƙur'ani, ya ma rubuta ƙur'ani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, bai san adadin ƙur'anan da ya rubuta ba, shi wannan alaramman. To idan ka zo za ka wuce za ka gaishe shi, sai ce gafarta malam, akramakallah. Shi kowa a gurinsa akramakallahu ne. To sai almajirinsa suka tambaye shi cewa gafarta malam, kowa zai wuce sai ka ce ma akramakallahu. Ya ce ƙwarai, kowa da ka gani akramakallahu ne, sai idan ba a tilasta shi an ɗaure shi ba. Ice dalilin karatuna, ice da ni kangararre ne, kangararren gaske. Sai aka ba ubana shawara cewa in ya bani, ya ce har na fara kuntukuru. Kun san kuntukuru? Irin waɗanda suke in ana kiɗa, to su akwai 'yan ganga da ake cewa a gabansu ana buga ta da hagu da dama. Ya ce to har ya fara wannan, ya fara bin mai kalangu yana masa kuntukuru. Sai aka ba ubansa shawara ɗaure shi. Sai ya ɗauke shi ya kai shi can wata makaranta allo, ya ce wa malamin buga masa mari. Da aka buga marin sai ya karɓi mukullin ya sa a jihu. Ya ce ba za a kwance shi ba sai ya rubuta ƙur'aninsa ko ya mutu a ciki. Ya ce tun da aka buga masa marin nan sai da ya shekara 8 a ƙafarsa. Sai da ya yi babbaƙu ya farfaru, ya yi sare, ya zo ya yi wato abin nan, ya yi hadda, ya yi satu, ya karya takarda, ya rubutu. Bayan ya sha fari, aka kai wa uban ƙur'anin ya gani, ya ce to a kwance shi. Ice bayan an kwance shi sai da ya koyi tafiya, don ya manta yadda ake tafiya. Saboda tsaban mari da ya daɗe a ƙafarsa sai da ya koyi tafiya. Sai ce to daga nan na gano ashe kowa ma akara makallahu ne sai in bai sha ɗauri ba. Ice ni ma da ba dan an ɗaure ni ba da ba zan zama akara makallahu ba, ashe kowa ma aka ɗaure shi akara makallahu ne. To saboda haka akwai irin wannan da ake yi na ɗauke wanda ya gurɓace a samu wani guri a je a ajiye shi, ana gyaggyara ɗabi'o'insa da halayensa, ana masa lacca, ana masa bayani, ana bashi magani, ana Faɗakar da shi, ana cusa masa zikiri da istighfari da nuna masa rayuwa da amfaninta da sauran lissafe-lissafe waɗanda ba za su sa ya dawo ya sake gurɓacewa ba. Ana yin nasara irin waɗannan. Sannan na biyu, akan ɗauke mutum daga yankinsu a mai da shi wani yanki. Kana da ɗan uwa a wani gari, garin akwai mutanen kirki, kai kuma a nan ɗanka zai lalace, to kana iya ɗaukansa ka kai shi wajen yayanka ko ƙaninka ko wanka da ke wani gari da babu irin waɗannan gurɓatattun. Don an ci sa'a aka kai shi wannan gurin, sai ka ga ya saje da mutanen gurin, ya daina gurɓata. Wannan an ciro shi daga wani hadisi na wani ɗan ta'adda da Annabi ya ba mu labari, ya kashe mutum 99 kuma bai ji komai ba, yana neman cikon na ɗarin ne. Ya kashe mutum 99. Ka san ku inda za a ce mutum ɗaya ya kashe mutum 99, kai ka san ta'addancin da ake a garin ya ɓaci, duk 'yan ta'adda ne. To sai ran nan ya ji wani malami yana wa'azi, sai wa'azin ya kama zuciyarsa cewa ana iya tuba, ana iya daina laifi. Sai ya zo masallaci ya samu wani mutum kim, wato yana zaune yana ta zikiri yana wuridi. Sai ya tambaye shi cewa, gafata malam, na zo ne a yi min bayanin tuba. Sai ce, to faɗi irin laifin da kake. Ka san mutum zai tuba sai ya bayanin irin laifin da yake. Ce, to ni laifi na, gafata malam, na kashe rai mai rai 99, a cikin carbi ɗaya ne babu adadin mutanen da ya kashe. To da yake ba malami ba ne wannan, sai abin ya yi masa girma. Ice, wai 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 wai, nawa kace? Ice 99. Ya ce, to ya Allah zai ma gafara? Ka kashe mutum 99 kuma ka ce kana son gafara. Yace, yanzu gafarta malam, Allah ba zai mun gafara ba? Yace, ba zai ma gafara ba. Yace, to dan me zan tsaya a 99? In cike ɗarin mana. Ya duba ya ga na ɗarin shine wannan a fara karamar kallahu. Zo da aka ya shaƙe shi, ya shaƙe shi sai da ya daina numfashi, ya cike 100 da shi. Ya je ya ci gaba da ta'addancinsa. Sai rannan dai ya ji dai yana son ya tuba dai, sai ya je samu malami, inda ya sa'a sai samu malami. Ka san malami akwai hankali a cikin malanta kuma akwai ilimi. Aƙalla ko baka da ilimi ya kamata ka zama mai hankali. Mutum ne ya zauna a gaban ka ya ce, akara makalla, na kashe 99, akwai tuba? Ka ce ƙwarai kuwa. Ko babu ku dan kai ne cikon na ɗarin. Sai ka ce, a lalle akwai tuba, yi gaba kai ta istighfari dan kai kanka ka tashi lafiya. Saboda haka ya ce, to wa ya isa ya shiga tsakanin bawa da Allahnsa? Ai babu, ba wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da bawa. Ice shawarar da zan baka, wannan garin da kake ciki duk a gurɓace ake. In ma ka ce ka tuba, gobe komawa za ka yi, domin ka shiga gari za ka ga duk masu halinka ne a garin. Shawarar da zan baka, tashi daga garin nan ka koma gari kaza. Su wannan garin ba a ta'addanci, kowa daga mai sana'a sai mai karatu sai mai ilimi, duk mutanen kirki ne. To da ka shiga garin sai ka saje ka zama irinsu, zama da maɗaukin kanwa kenan. Da ka shiga garin sai ka saje. Saboda haka wannan shine alheri. Ice shine mafita malam? Yace shine kawai mafita. Kaga akalla malam yayi dabara guda huɗu a wannan gurin. Dabara ta farko, shi ya kuɓutar da kansa, ba a yi 101 da shi ba. Dabara ta biyu, ya buɗe wa mutum ƙofar rahama tsakaninsa da Allah. Dabara ta uku, ya taimaki mutanen wannan garin da ya raba su da wannan ɗan ta'addan, ya tura shi wani guri. Dabara ta huɗu, ya taimake shi da in ya je wajen mutanen kirki to ba zai iya yin ta'addancin ba, in ma yayi za a hukunta shi. So da haka sai ya kama hanya, yana tafiya yana tafiya, ya zo rabi sai kawai ya faɗi ya mutu. Mala'ika mutuwa aka ce ɗauki ransa a nan, nan ne ajalinsa, daidai ajalinsa ya yi. Kun san duk nan jiran ajali muke yi kawai. Kowa akwai ranarsa da lokacinsa, don ba a nuna mana ne. Da ana nuna mana wani zai ga da ɗan nisa, wani kuma zai ga kusa ne. Kowa a nan da lokaci ya yi, ko me kake yi ba za a jira ka gama ba. Abinci kake ci, bacci kake, tafiya kake, hira kake, magana kake, surutu kake, ashariya kake, salati kake, shikenan shine na ƙarshe. Shi sa manzo Allah ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira kai ya faɗi abu sai alheri, domin kada ya zama shine na ƙarshe. Ka ɗunguma ashariya, ɗauki ranka, jama'a su ce ai da ashariya ma ya cika. Ita ce kalmarsa ta shahada.
To shi yasa ake so mutum ya iya bakinsa, duk abin da zaka faɗa ka dinga tunanin ko shine na ƙarshe, da aka ka faɗa alheri ko ka ja bakinka kai shiru, shi ma alheri ne. So da aka bayan ya mutu akan ɗauki rai, masu ɗaukar ran nan akwai masu kai shi siman rijista a Sijjin, akwai masu yi masa rijista kuma a Illiyin. To sai mala'iku suka zo, wannan suna cewa a ba mu mu kai shi Sijjin, wannan suna cewa a ba mu mu kai shi Illiyin. Masu cewa a kai shi wuta suka ce ai bai taɓa abin kirki ba wannan mutumin, a rayuwarsa gaba ɗaya ba abin da yake sai ta'addanci da kashe mutane, kuma an samu dama ba a kai shi wuta ba. Su kuma na rahama suka ce ai aikinsa na ƙarshe za a duba, aikinsa na ƙarshe shine ya tuba, alamar tubansa ma ya taso ya bar garin yana mai nadama, ya taho bai isa inda zai je ya gyara halayensa ba, ya mutu a hanya, don haka aljanna ya kamata a kai shi. Saboda haka ana cikin wannan tattaunawa sai Allah ya turo wani mala'ikan ice to a auna inda za shi da inda ya fito, ta nan za a gane niyyarsa. Domin idan yana sauri, yana sauri, to za a samu inda za shi ɗin shi ya fi ya cimma mafi yawan tafiya, ya shiga inda za shi. To da aka auna tsakiya sai aka ga a tsakiya kuma ya mutu, a tsakiya ya mutu. Don haka bai yi nan ba, bai yi nan ba. To Allah ta'ala da yake mai jinƙan bawansa ne saboda kyakkyawan niyyarsa da nadamarsa, sai Allah ya yi wa ƙasar wahayi ɗan matso da shi kaɗan. Shikenan sai wannan ƙasar nan ɓangaren sai aka ɗan ja shi, aka ɗan turo shi nan ɓarin. Da mala'iku suka auna sai suka ga ya ɗan shigo nan gurin da taƙi ɗaya, inci ɗaya, iya abin da ya shigo kenan. Saboda haka sai aka ce to a ba mala'ikun rahama su wuce da shi aljanna. Me yasa ya tsira? Abu biyu, nadama da niyya. Ya yi nadama sannan ya yi niyyar bari. Ashe kenan ɗauke mutum da ake yi daga ga wani gari a mai da shi wani gari a lokacin da ake son a gyara masa tarbiyya, wannan yana daga cikin abin da aka koya daga wannan hadisi. Sannan abu na uku, wasu kan yi abin nan wato a sanya wa mutum wata doka da wasu ƙa'idodi, kamar ka ce zo ka zauna a gabana, ba inda za ka sai na sani. Kusan da kuma iyaye suna wannan. Da wuya ka tafi wasa ba tare da babanka ya sani ba, kai kuma ma ba za ka tafi ba sai ka nemi izininsa. Sai ka ji an ce baba zan je guri kaza, baba za mu je wasa, to a dawo lafiya, a kawo kakwai wasan da za ku ji rauni. Baba za a aike ni, to an aike ka ka dawo. Kuma da an ganka da wani yaro in ba a san shi ba sai iyaye su ce kai yaka, ina ka samu wannan abokin, kai daga ina kake, dan gidan waye kai? Idan ba a gane dan gida ce ka in ƙara ganin ka da wannan yaron, kai ka ƙara shigowa lungun nan ko ka shigo unguwar nan, sai a kore shi. Wannan ku ba sai babanka ba fa, duk wani dattijo a unguwa zai iya maka tsawa, zai iya maka faɗa, zai iya rankwashinka, zai iya kai ka makaranta, zai iya shawa ma a yi maka shayi. Da yawa waɗanda aka yi musu shayi suna ƙanana, iyayensu ma ba su sani ba, saboda tsabar zumunci da haɗin kai na mutanen unguwa. Za ka ga an shimfiɗa tabarma, an fito da abinci daga maƙota, an zauna ana ci tare, saboda wanda ma bai yi abinci ba a ranar shi ma ya samu ya ci abinci. Irin waɗannan halaye na girmama dattijai, dattijai kuma suna tausaya wa yara, yana daga cin abin da ya riƙe mana tarbiyya shekara da shekaru. Amma yanzu yara idansu ya waye, idansu ya buɗe, idan ba babansa ba, duk wanda ya masa faɗa sai ka ga yana gunguni, wataƙila ma ya zagi. Ko? Har wasu yaran suna cewa waɗannan fa tsofaffin fa suna fa sa mana ido fa, wannan mu fa ba ma so a dinga sa mana ido. Wani yaro ya shigo unguwa yana cewa wai dattijan unguwa suna sa masa ido, mu wannan sa idan mu yarda da shi ba, mu wannan munafunci ake mana, sai a je a gaya wa iyayenmu a ce mun yi kaza. To a daina haka fa, in ba a daina ba tsofaffin ma fa sai mu sare su. To da ya sha ƙwaya ya bugu. To kaji tsoho ya ce za a sare shi, ai kaga dole ya tashi shiga gida ya ta zikiri. To saboda haka waɗannan a hanyoyi guda uku da ake ilajin wanda ya riga ya gurɓace. Sai kuma alwiƙa'i, kariya ga waɗanda ba su riga sun gurɓace ba. Ka haifi ɗa a zamani ko a lokaci ko a guri da gurɓatattu suka yawa, to lalle abin da za ka ɗauka matakin farko shine ka ja ɗanka a jikinka. Akwai waɗanda suke wa yaro tarbiyya da firgita shi ko da razana shi ko da tsorata shi.
Sai ka ga uba ya zama abin tsoro. Wannan ku ba tarbiyya ba ce. Da an ce ga baba nan, sai ka ga kowa ya ruga da gudu yana neman gurin ɓuya. Ga baba nan, ga zaki nan, ga kura nan, ga damusa nan. Kaga yara sun fita da gudu, kai ga baba nan, haba, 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 ta gudu. Wani ya ɓuya a can, wani ya ɓuya a can. Shi kuma uba ya zo ya ji gida ya yi tsit, duk an gudu an ɓuya saboda tsoronsa da ake ji. Sai ce ai ba dama, duk tsoro na ake ji. To tarbiyya da tsoratarwa kawai ba ta da amfani. Tarbiyya da soyayya da ja a jiki ta fi amfani. Da an ce ga baba nan lale, a rugo da gudu, su rungume ka, suna murna baba ya dawo, da irin wannan tarbiyyar tafi. Saboda in suna son ka, za ka iya cusa musu abin da kake so. In ku suna tsoron ka, to gudun ka za su je su koya a wajen abokansu. In ku suna son ka, sai ka zauna. To a nan ne aka ce uba zai amfani da matakai guda huɗu wajen cusa ma 'ya'yansa kyakkyawan tarbiyya. Na farko, ka nuna musu Allah, ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Kuma yadda za ka nuna ma yaro Allah, kakka nuna masa Allah a matsayin abin tsoro kawai, ka nuna masa Allah a matsayin abin ƙauna. Ka ce in kai kaza Allah zai baka aljanna, in kai kaza Allah zai soka, in kai kaza Allah zai baka kaza. Ya fara sanin Allah a matsayin mai bayarwa, mai gafara, mai rahama, mai jin kai, mai tausayi, mai adalci. Amma kana cewa ɗanka in kai kaza Allah zai ƙona ka, baka san Allah yana da wutar jahannama ba, ta fi ta girkin can zafi, babbaka ka zai, ƙona ka zai yi, rugurguza ka zai, fatattaka ka zai yi. Sai yaro ya ji cewa lallai Allah abin gudu ne. To abin da ake so farko, ya fara san Allah, ya ƙaunaci Allah, kuma rahamar Allah ta fara shiga ransa, ya dinga yin abu dan ƙauna. To daga baya kuma sai a dinga nuna masa kuma cewa akwai azaba, akwai kaza. Shi yasa Allah da zai aiko annabi, me ya ce masa? Nabbi'i ibadi. Me ya ce me? Anni anal gafurur rahim. Ka je ka gaya wa bayina ni mai gafara ne mai jin ƙai. Sai kuma ya ce wa anna azabi huwal azabul alim. Kuma azaba ta ka gaya musu tana da raɗaɗi. Amma ce ni ka gaya musu mai rahama ne mai jin ƙai. Ka fara sanar da su rahamata da jin ƙai na tukunna. Sai ce inna rahamati sabaqat ghadabi. Rahamata ta rigayi wato fushina da azabata. Saboda haka wannan cusa ma yara ƙaunar Allah da san Allah da girmama Allah da kwaɗayin rahama Allah da tausayin wato da tsoron azabar Allah shine tarbiyya ta farko. Kada a yi ma yara tarbiyya da dodo. Akwai iyayen da suke cewa dodo zai kama ka in ba kai kaza ba, ga dodo nan. Kaga tarbiyya da dodo ta maguzanci ce. Saboda da tunda ba Allah sai ake wa yaro a tsoratar da shi da me? Da dodo. Kai ka taɓa ganin dodo? Kai kansa baban nasa kaga dodo? Saboda haka tarbiyya da dodo maimakon Allah to yana daga cikin abin da ya kamata uba ya cusa ma 'ya'yansa san Allah. Sannan na biyu, ƙissa da ba da labarai. Tarbiyya bil ƙissa. Ka dinga yi wa 'ya'yanka labarai. Shi yasa da lokacin da babu labarai ɗin sai ake mai da tatsuniyoyi a matsayin su ne labarai. In ka duba duk tatsuniyar da Bahaushe yake yi akwai darasi a cikinta. Duk tatsuniya kaga labarai ne ƙirƙirarru, amma akwai darasin da ake so ka koya. Za a baka labarin gizo da ƙoƙi, ƙarshe sai a ce to in dare ya tsala sai a ce da safe duk wanda ya buga sammako ya je ya kama ruwa zai tafi masallaci zai ga kiyashi yana jan jakar kuɗi. So da haka sai ka ga yara ana yin asuba kowa ya tashi ya je ya kama ruwa yana neman jakar kuɗi, zai ce to tafi masallaci. Saboda haka tarbiya bil ƙissa, musamman ingantattun ƙissoshi waɗanda suke masu darasi a ciki, ana ba yara waɗannan yana zauna musu a rai. Uba ya zauna da 'ya'yansa yana ba su labari, ko ka ɗauko wasu mutanen kirki, ko ka faɗi wasu mutanen banza da abin da Allah ya musu. Yara suna son labarai saboda ya shigo duniya bai san me ake yi a ciki ba. Yana so ka sanar da shi me ake yi, ya ake a zama kaza, ya ake a zama kaza. Kuma ta irin wannan ne in ka shaƙu da 'ya'yanka za ka dinga tambayar su me kuke so ku zama. A baba ni so nake in zama malam. Eh lalle kam, kaga ko limamu ma ai malam ne. Kai fa ni so nake in zama likita. Saboda me? Saboda in taimaka wa jama'a harkar lafiya. Wani ya ce ni baba so nake in zama soja. Wani ya ce baba so nake in zama kaza. To duk wanda ya faɗi abin kirki sai ka ƙarfafa shi ka ce to yayi kyau. Sai ka dage, to ka san fa ba a zama kaza sai da kaza da kaza da kaza da kaza, sai da ilimi, sai da tarbiyya, sai da ganin girman manya, sai da kaza. Sannan ka nuna masa ta hanyar labarai Duk inda ka ga tsoho da farin gemu, to darajar mu ɗaya da shi, ka gaishe shi, ka yi masa ladabi kuma ka taimake shi. Ka nuna masa wannan ya san darajar manya, domin sanin darajar manya yana daga cikin abin da ke kawo mutum albarka a rayuwarsa. So da za ka taimaki wani tsoho ko kai masa ladabi ya ce, kai ɗan gidan waye wannan, Allah ya maka albarka yaro, to baka san bakin nan wani iri ba ne. Shi yasa ake so a koya mutum ladabi da ganin girman manya, kuma ka nuna masa tausayin na ƙasa, kada ya zama mai cin zali. Kada ka ga ka girmi wani ka rankwashe shi ko ka mare shi ko ka dake shi, daga nan ake koyar zalunci. A hana yaro irin su wasoso, irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sammillaha kul bi yaminika kul mimma yalika. Idan yara za su ci abinci a tsaya a kansu, a tabbatar yaro ya yi bismillah. Yin bismillah ɗin nan darasi ne da koyo cewa duk abin da za ka yi a rayuwarka ka yi da sunan Allah. Abinci ma sai an sa sunan Allah, balle sauran abubuwa na rayuwa baki ɗaya. Duk mutumin da ya tashi ya san darajar Allah, kuma duk abin da zai shiga zai shiga da sunan Allah, to abin zai zama mai amfani mai albarka. Sannan a nuna ma ci gabanka, saboda rashin ci gaba shi yake kawo zari, shi yake kawo wasoso, shi yake kawo handuma da wawura da babakere. Idan mutum bai saba cin gabansa ba, to ko ofis ya shiga ba zai ci haƙƙinsa ba. In babban mutum ya zama sai ka ga babban mutum amma mai ƙaramin hali. Saboda haka a koya wa mutum ci gabanka, kuma kakka zubar da abinci, kakka yi dafe, kuma sannan ka bari sai ka taune na bakinka ka haɗiye kafin ka ƙara. Sannan kuma kul mimma yalika wa kul bi yaminika, ka dinga ci da hannun dama. Da an ga yaro ya fito baya cin abinci da hannun dama, sai a buge hannun. Sannan duk inda zai fita ya fita da hula, in mace ce ta fita da lulluɓi. Da iyayenmu, dalilin da yasa muka saba da hula kenan, da yanzu ni ma kaina ba hula yadda kuke ɗin nan ba hula mafi yawa ga su nan. Idan za mu fito ba hula sai an rankwashe mu, duk wanda ya ganka sai dai ka ji rankwashe a ka, ce ina hular ka, shi dan zai ma fitsari a ka in baka sa hula ba, sai mu koma da gudu mu ɗauko hula. Amma yanzu in kuka lura, duk inda matasa suke kaso 75 kansu ba hula. Kuma dattijai suna gani, ku duba duk dattijan da ke cikin masallacin nan, ku duba kansa, za ku ga hula ko rawani ko rawani da hula. Amma ku duba matasan da ke cikin masallacin nan ku gani, a duba kai, duk wanda kaga kansa ba hula to ka duba za ka ga bai wuce 40 ba. Ku duba da kyau, ku ya kalla. To me yasa hula? Hulan nan kuna Garba ta da muhimmanci. Hawa suna cewa ma ba sunna bace, ba bid'a bace, ba a ma ce a sa hula ba. Hulan nan da kuke gani abin da take karewa ba kaɗan ba ne. Ita ba hula ake dubawa ba, al'ada da tarbiyya. Kuma ku kula, duk wanda kansa ba hula ɗin nan kuna ganin su, idan aka ce za a gaisuwar surukai, za ga ya ɗauko hula. To saboda me ba za ka je gidan surukinka ba hula ba, tunda ka zo masallaci ma ba hula? Saboda yana ga can ai ana so a gan shi da mutunci, sai ga ya nemo hula. Akwai wanda ma idan zai shiga wani guri ko aron hula sai yayi, sai ce da Allah ara mun hular ka ga zan je in gaishe da wani. Ashe kaga sun san hula tana ƙara wa mutum mai mutunci. Ko ba a san rashin sa hula a musulunci ba sai da bature ya zo. Da kowa ɗaga kai ya ga kan bature ba hula, shikenan jama'a suka dinga cire hulunansu. Amma a musulunci Ibn Qayyim ya ce ba a taɓa ganin ƙoƙuwar kan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba in ba aski za a yi masa ba. In dai ka gan shi ko da hula kawai, ko da rawani kawai, ko da hula da rawani. Saboda haka daga cire hula ne sai ka ga cewa, bari in gaya muku a matsalar, idan ka cire hula to dole ka cire babbar riga, domin tare suke tafiya. Kuna gani ko? Mafi yawa yanzu waɗanda ba su da hulan nan suka miƙe za ka ga ba babbar riga ba ce a jikinsu. Ko wani zai tashi ne cikin masu mutum biyu mu gwada misali da su. Kun yi tsuru-tsuru. Za ku ga mafi yawa ba babbar riga ba ce, mafi yawa ba doguwar riga ba ce, mafi yawa 'yar singileti ce. To wannan 'yar singiletin sayin ne na wani abu. Sayin ɗinta shine asali ba rigarmu ba ce. Tunda ka cire hula dole ka cire abokiyar hular, shine babbar riga da doguwar riga. To da ka cire me za ka nema? Sai ka nemi 'yar singileti. To 'yar singiletin nan kuma ta wasu mutane ne wanda addininmu daban, al'adarmu daban, A ɗabi'armu daban. To da ka cire yanzu ka ga cewa shigarka ba irin ta limamin ku bace, ba irin ta sarkin ku bace, ba irin ta mahaifinka bace. To sai kai ƙoƙari masu rigan nan sai ka koyi al'adarsu. Da ka fara koyan al'adarsu shikenan sai ga irin tambarin da suke sawa a jikin rigarsu, sai ga kai ma da tambarin wani ɗan rawa, ko da tambarin wani mawaƙi, ko tambarin wani ɗan ƙwallo, ko wata kalma ta batsa, shikenan. To shi kuma kan nan da aka buɗe, tunda an buɗe shi an ƙi sa masa hula, to sai a yi masa design. Kun ga sharrin rashin hula fara fitowa ko? Sai a yi masa design, shine sai a yi masa irin wani irin aski. Akwai lokacin da 'yan Hizba a jihar Kano da sallah muka ce su fita, su fita su tare hanya. Duk ɗan musulmin da suka gani ya yi askin tsiya, a kamo shi a kashi Hizba a yi masa aski. A ranar sai da aka wa yara 370 kwalkwabo. To akwai wani matashi da aka zo yi masa kwalkwabo sai fashe da kuka. Aka ce me ya faru? Ya ce 20,000 ya kashe wannan kan. Amma yanzu ƙiri-ƙiri za a yi masa kwalkwabo. Design ɗin da aka wa kan, da irin man da aka shafa, da yadda aka karkasa sumar, aka yi wani tozo a nan gaba, aka yi wani kwakwantar da ita, yace yanzu a 20,000 kuma yanzu a yi masa kwalkwabo. Sai yake cewa wallahi kuma dama babarsa sai da ta ce masa kada kai askin nan, kada kai askin nan, ashe 'yan Hizba za su yi masa kwalkwabo. Akwai wanda ba an masa kwalkwabo din ya gudu ya ce wallahi ba zai zauna a garin nan ba da kwalkwabo, sai su masa tafi ta dawo zai dawo. To kaga ashe sa hulan nan da ana sa hula za a yi wannan askin na iskanci. In ma kai ka ɗora ma hula kaga ba shi da amfani. Ashe buɗe hulan nan ya buɗe mana matsaloli masu yawan gaske a cikin al'umma. Sai sha Shek Albani a cikin Tamamul Minna ya ce lalle al'ada ce mai kyau ta musulmi su dinga sa hula, kuma a dinga wa yara faɗa akan hula, yana da muhimmanci. To wannan yana daga cikin tarbiyyan wannan. Sannan yana daga cikin tarbiyya alwiƙa'i, ka dinga nuna ma yaro illar laifuffuka da hatsarinsu a cikin al'umma, da illar zama da marasa tarbiyya, da kuma sa ido. Wannan abin da yara suke cewa ba sa son sa ido, to sa idon nan yana da muhimmanci. Ina za ka, daga ina kake, waɗannan kalmomin guda biyu kar su bushe a bakinka. Kullum ka tambayi ɗanka ina za ka kai, ya kanan ina za ka, baba za ni guri kaza. In kaga ya dace ka ce to je ka maza ka dawo, na baka minti 15. Ya zama yana gaggawa ya dawo saboda ya san babansa zai neme shi. Amma yanzu mutum zai shigo gida ya ga 'ya'yansa ba ko ɗaya, amma ba zai tambayi ina suke ba. Kuma in suka dawo ba zai tambaye su daga ina suke ba. Kawai su shigo kawai mutum ina abinci na, ya ce a bashi abincinsa. Ka ji fa ya je maka aikin da ba kai ka sa shi ba, kuma ya zo ya cinye maka abinci. Saboda haka dole ne mu sa ido. Yanzu da Allah ya kawo zamani na technology, irin wayoyin nan ma sai kana karɓa na hannun 'ya'yanka kana ga meye a ciki. Wayoyin nan da kuke gani ana cusa abubuwa da yawa marasa kyau a cikinsu. Kuma yara da 'yan mata da samari suna amfani da wayoyin nan wajen shiga guraren da ɗanka bai je ko inan ba yadda kake so, amma a nan ɗaki a hannunsa a wayarsa kaɗai sai ya shiga duk da yake so a duniya ya kalla ko ya ji ko ya karanta abin da zai gurɓata masa tunani. Kwanan nan a Kano kuna ji wani yaro ya yi ridda fa. Ridda. Allah ya taimake mu da ya dawo. Ina taya babansa murna. Babansa babban mutum ne, Dr. Bala Muhammad, wanda har ya taɓa riƙe cibiyar addinin musulunci na wato abin nan na a daidaita sahu. Ko babban ɗan jarida ne wanda ya aiki a Jamus shekara da shekaru. Kun san jarabawa in ta zo wa mutum. Muna masa fatan alheri da ɗansa ya dawo cikin addinin musulunci. Wanda wannan babban musifa ce, kana da ɗa ya ce bai yarda akwai Allah ba, ya yi ridda ya ban musulunci. To Allah ya taimake shi wannan yaro ya dawo, muna taya shi murna, Allah ya tabbatar da shi a cikin addinin musulunci. To kun ga yaran nan da kuke gani namu babban musifa ce in ba a tsaya an musu tarbiyya an kula da su an daidaita al'amarinsu ba. To sannan akwai a tarbiyya al'inma'iyya. Al'inma'iyya kuma shine wanda bai lalace bai gurɓace ba, shi ma ai ba haka ake barinsa sakatoto ba. Akwai abubuwan da ake tsara masa daki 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 domin ya zama ya samu kyakkyawan tarbiyya. To waɗannan ɗin ne malamai suka kasa su zuwa kashi 7. Akwai albina'ul aqadi, yaya za a gina masa ingantacciyar aƙida na imani da Allah Kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya ce, ina yaro sai manzo Allah ya ce min, ya gulamu inni uallimuka kalimatin, ya kai yaro zan koya maka wasu kalmomi. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, jaffa al-qalam wa duwiyat as-suhuf. Wannan ita ce tarbiyya da annabi ya koya masa, ya ce ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda, wa alam anna an-nasara ma'a sabari, wa anna al-faraja ma'a al-karbi, wa anna ma'al usri yusra. Wannan ita ce tarbiyya mai kyau. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. To a koya ma yaro babbar darajar da zaka samu, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye umarnin Allah. In Allah ya ce a yi, ka yi, in ya ce a bari, ka bari. A yi masa irin wannan tarbiyya ɗin, shine tarbiyya a ƙadiyya, a nuna ma girman Allah, a san manzan Allah, da girmama manzan Allah, da ƙaunar manzan Allah, da bin manzan Allah, da girmama matan manzan Allah, da 'ya'yan manzan Allah, da jikokin manzan Allah, da sahabban manzan Allah, da malamai, da iyaye, da dattijai, duk a cusa ma yaro ya dinga ganin waɗannan da kima da daraja da mutunci. Sannan sai mataki na biyu, su imani da ranar lahira, imani da komai a cusa ma yaro. Sai albina'ul ibadi, a gina masa san ibada, ka dinga kama hannunsa kuna tafiya masallaci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarci yaranku da sallah suna 'yan shekara 7, kuma ku dake su in ba sa sallah in sun kai shekara 10. Domin da yaro ya kai shekara 10 bai saba sujjada ba, don sujjadan nan da muke yi tarbiyya take ƙara mana da kusanci da Allah. To idan ɗanka ya ɗan shekara 7 kana ga bai isa sallah ba, kai ka taho masallaci an kira sallah, ka bar 'ya'yanka a gida suna wasa, sun tashi ba sa sallah, ba san girman sallah ba, to ranar da za a ce zo ka lankwasa a masallaci, da ya ji an kira sallah sai ransa ya ɓaci. Amma in ka saba tahowa da shi, za ku ga abokan zamanmu suna kwasa 'ya'yansu ga baki ɗaya ranar Lahadi su tafi da su wajen ibadarsu, saboda su taso da wannan abin. To ya kamata a ce mu ma mu dinga kwaso 'ya'yanmu, duk wanda ya kai 7 taho masallaci a zo a yi sallah tare da kai. Wannan sallah ɗin wato da sauran ibadu, su azumi, ana koya ma yaro azumi idan ya fara wayo. Sahabbai sun ce muna koya 'ya'yanmu azumi, in za su yi kuka sai mu ba su abun wasa ya shagaltar da su har zuwa lokacin da za a sha ruwa. Na uku, albina'ul ilmi, gina ma yaro ilimi. Menene ilimi? A kai shi makaranta ya koyi Ƙur'ani da farko. Domin Ƙur'ani in ya fara zama a zuciyarka, duk abin da za ka karanta a duniya ba zai cuce ka ba. Ƙur'ani shine matakin farko, a koya ma yaro Ƙur'ani. In Allah ya sa ya yi sauka, ko ya yi laushi, ko ya yi satu, ko ya yi zuƙu, ko ya yi hadda, to duk abin da za ka sa shi ya je ya yi. Sannan a koya masa islamiyya, karatun islamiyya, ahalari, ƙawa'idi, ashmawi, Izziya, risala, muktasar, littafan aƙida da na ibada da na mu'amala, a koya masa wannan. Sannan a sa shi a makarantar zamani, domin ya taso yana da tarbiyya ta ilimin addini, kuma ya samu ilimin sana'a. Shi wannan ilimin sana'a ce, ko ya zama injiniya ya je yana gyaran mota, ko ya zama likita, ko ya zama mai awon fitsari, muna yin fitsari muna bashi ya auna ya ga me a ciki. Kaga ai ya taimake mu tunda mun yi fitsari mun kai masa, mu yi kashi mu kai masa ya gwada ji me a cikin kashin nan, akwai wani abu da ya cuci liman ko waye ko waye, ya baka shawara. Kaga ya ceci rayuwarka. Waɗannan suna da amfani. In matarka ba ta da lafiya akwai likita mace, kaga akwai sauƙi, ba za a kwance, namiji ba zai kwance wa matarka zani ba, kana kallo kuma ka biya shi. Ina ake wannan in ba a harkar lafiya ba? Ka je da matarka a ce tana da rashin lafiya amma a gabanta ne, sai an kwance zani an cire wando, likita ya taɓa gabanta, kuma dole ka haƙura a yi, don kai ba ka iya ba, kuma ƴarka ba ta iya ba, dole ne ka bari wani ya yi, kuma ka biya shi, kuma ka ce likita na gode. Sannan akwai albina'ul khuluqi, gina ɗabi'a. Wajibi a gina wa mutane ɗabi'a mai kyau, ɗabi'o'i masu kyau da halaye masu kyau. Tun kana yaro a nuna maka illar ƙarya, a gaya maka mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi, ramin ƙarya Ƙurarre ne. Ƙarya fure take, ba ta ‘'ya'ya. Saboda illar ƙarya, Bahaushe fa yake a tsina uwan mai ƙarya. Shi ita kanta uwar da ta haifi mai ƙarya tsine mata ake yin abu ya ɓaci. Ashe kaga illar ƙarya da mahimmancin gaskiya. Tun mutum yana yaro ka a koya masa ƙarya, a koya masa amana da tausayi da zumunci da girmama iyaye da girmama maƙota da zumunta da kyauta da jarumta. Duk wani hali da aka san zai amfane ka a gaba, a yi maka tarbiyyarsa kana yaro. Sannan akwai albina'ul jismi. Kada a bar yaro ya dinga zama sakato lakato wakato, kullum shi kawai sai dai a sha inuwa, kasala da hutu da mutuwar jiki da zaman inuwa biyu. Ɗauke shi ku tafi gona, yi masa ‘yan gayauna ake kiranta ko ɗan yankan matasa ana kiranta gayauna ko, a ce tun yana yaro yana ƙarami a ɗan ware masa kunya 10, a ce gashi nan naka ne, maza ja fatanya, saboda gadon bayansa ya ƙwari, kai ya zama lalatacce sai dai ya ci tuwo kawai ya bacci. A fara aiki da shi, a fara koya masa ayyukan wahala. In kai magini ne, ɗauke shi ku tafi ya fara kwaɓar ƙasa. In kai maƙeri da ɗauke shi ya fara maka zuga zigi. In wanki kake, ɗauke shi ya dinga guga. Shigar da shi cikin aikin sana'a tun yana ƙarami. Idan yaro ya kai wani shekaru baya sana'a, to sai kaga ko an ce ya zo ya sana'a sai ce shi ya zai wannan sana'ar. Amma tun yana yaro lankwasa shi ya saba da sana'ar gidansu. In kai wanzami ne, ɗauke shi ku tafi da shi ya ga yadda ake aski. Wata ran in ka ɗan samu hutu ya ce kai ka san waɗanda nake wa aski, to jijjika kai musu aski. Kaga ya saba da sana'ar gidansu. To waɗannan su ne albina'ul jismi. Kada a ban mutum ya zama mai kasala, mai shakwaf shakwaf, mai rakwaf rakwaf, mara amfani, mai mutuwar jiki, mai kasala, mai zaman banza, mai zaman inuwa biyu, mai zaman ɗumama benci. Inuwa gabas in ta ƙare a koma ta yamma ana hira. To dole kaga a fara sata, tunda ana jin yunwa, ba sana'a, ba aikin yi. Kazar gidan wane ta fito, sai a yayyafa mata ruwa a lulluɓe ta da buhu, shikenan sai lahira. Albina'u sihi. Sannan gini na gaba shine ginin lafiya. Dole a kiyaye daga dukkan abin da aka san zai gurɓata lafiya. Kiwon lafiya yana da mahimmanci akan irin abincin da za a ci, da irin iskar da za a zauna, da tsafta, da sauran abubuwa da suka shafi gida. Dole a koya ma yaro tsaftar jiki, da tsaftar kaya, da tsaftar guri, da tsaftar gida. In ya ga ubansa mai shara ne, uwarsa tana shara, ana tsaftace komai, shi ma sai ya tashi. Yanzu za ku ga da duk cututtukan na da suke damun mu, kaso 75 ƙazanta take kawo su. Da Allah ya taimake mu muka fahimci amfanin tsafta, za ka ga mafi yawan cututtuka nan yanzu babu su. Daga cikin wannan misali akwai irin su kora. Yanzu da wuya ka ga mai kora. Akwai irin su kurkunu, akwai irin su makero, akwai irin su lagwada, da irin wasu cututtuka waɗanda gurɓataccen ruwa da barin ƙazanta da zuba shara da cin ruwan kashi, su polio ɗin nan, shan inna. Da ana cikin inna ce take shanya mutane, ba wata inna ba ce, cin kashi ne, ruwan kashi da ake sha. In aka daina shan ruwan kashi, duk wanda zai bayan gida zai je a cikin masai, sannan za a wanke hannu da sabulu kafin a ci abinci. Duk an daina wannan. Saboda haka kun ga ashe kenan gina lafiya yana da mahimmanci a ginota. Sannan akwai albina'ul mihani, a gina wa mutum dogaro da kai. Tun kana ƙarami a nuna maka fa ba fa ko da yaushe za a baka tuwo ba, ba fa ko da yaushe za a baka ruwa ba, nan fa gaba kai ma mutum za ka zama. To ya ake wannan ginin? Sai a fara sewa yaro kaza. Da haka ake a ƙauye.
All across ocean and